Gaskiya ba zan iya auren ɗan fim ba, saboda ina da kishi gaskiya. Da farko dai sunana Rahama Sidi Ali, wanda aka fi sani da Maman Maryam a cikin shirin Labarina. Ni dai haifaffiyar Kaduna ce, amma asalin iyayena 'yan Ghana ne mazauna Kaduna. An haife ni a Kaduna a wata unguwa da ake kira Unguwar Rimi. So a nan na taso, a nan ne karatuna, na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina, har na kai ga zuwa matakin poli, amma Allah bai bani ikon gamawa ba, na yi aure. Allah bai yi auren zai tafi wani tsawon lokaci ba, saboda kamar yadda aka ce aure rai gare shi, to Allah ya yi mutuwan aure na. Da na fito na dawo gida, so dama ina da sha'awan harkan fim a raina. So na shawarce 'yan uwana, na ce musu ni fa gaskiya ga abin da nake so in yi. So da dai kamar dai ba za su yarda mun ba, daga baya sai suka yarda mun da na zauna na fahimtar da su, saboda irin abin da ake cewa masana'antar kaza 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 kaza, amma dai na dai zauna na fahimtar da su, na nuna musu ni ba abin da zai kai ni ba kenan, ni sana'a ne na ɗauke shi kuma da ina so. To sai suka yarda mun. So da na tashi zan yi, akwai wani bawan Allah da yake unguwana ana ce mishi Sani Ammalu. To shi na fara ma magana, na ce ina son in yi harkan fim. Sai ya ce min to ba damuwa. Farko ya haɗa ni da wani bawan Allah ana ce mishi Abubakar ɗan Sudan. Shi ya fara min fim na farko, Farar Mace. Sannan sai aka zo kan Kwana 90. Kwana 90 kuma wani shi ma bawan Allah ne mai suna Abubakar ya haɗa ni da wani a cikin Arewa 24. So aka haɗa ni da shi ne mishi magana, kuma cikin ikon Allah sai na samu na shiga Kwana 90. To daga Kwana 90 kuma gaskiya ban ƙara yin wani fim ba. Ina da cikin Kwana 90 ɗin a haka, sai na nema namban Malam Aminu Saira, ne mishi chat ta WhatsApp bana mantawa. Nake nuna mishi ina sha'awan Labarina. Sai bani amsa akan ba komai, insha Allah zai sa a neme ni. Labarina na farko na su Sumayya kenan nake baku labari. So sai aka neme ni a wannan lokacin, sai Allah bai bani ikon na je ba. Tunda an ce komai dai rabo ne, to a wannan lokacin ba rabo na ba ne, ban je ba. Sai aka ba mu wata. So wannan kuma na biyun da na ga ana shooting, still ma ban ƙara yin ƙasa a gwiwa ba, na sake ma malam magana. Ya ce insha Allahu za a neme ni. Ina zaune ko aka neme ni, ban mantawa Inusa Ma'azu. Shi ya kira ni, da ya kira ni ya ce min har yanzu kina harkan fim ɗin Rahama? Na ce mishi ina yi. Sai ya ce min to za mu yi aiki da ke. Sai na ce mishi wani aiki? Sai ya ce min Labarina. Sai na ce mishi malam ne baka namban kenan? Sai ya ce min eh. So to shine aka kira ni na je aikin Labarina. Daga haka na tsinci kaina a masana'antar Kannywood. Zan iya tuna saboda ba su da yawa. Kamar yadda na ce, na yi Farar Mace, na yi Neman Nema, na yi Matar Aboki, na yi Kwana 90, sai Labarina. Su kenan iya fina-finan da na san na yi. Eh to, a yanzu dai ubangidana shine Malam Aminu Saira. Eh to, dalilin da ya sa na ce Malam Aminu Saira. So kamar da na faɗi a baya, na yi fina-finai, amma gaskiya ba a wani sanni ba sai a cikin shirin Labarina. So to duk wanda ya ɗauko ka ya yi maka abin arziki har na kai matakin da nake a yanzu a haka, to ni fa a nawa tunanin ya zama ubangidanka. Saboda Malam Aminu Saira ne min sanadiyan da na zo wannan mataki, kuma sanadiyan shi na samu alkhairai da dama a sanadiyan Malam Aminu Saira. To ina ma Allah godiya da haka, kuma ina alfahari da shi. Gaskiya ba, a'a. Ba a taɓa kama ni ina yin gulma ba.
Gaskiya ni asali na ma ban damu da kwalliya ba, duk wanda ya san Rahama ya san bana kwalliya. Gaskiya ina son role da ya danganci natsuwa, wanda ba hayaniya. Ina son irin wannan fitowa. Kai, gaskiya ba zan iya auren ɗan fim ba saboda ina da kishi gaskiya. Kalan kayan da na fi son in sa kenan a baya atamfa. Kalan kayana kenan. Gaskiya ina da buri samar da fim a nan gaba, in zama kamar babban producer in sha Allah, kuma ina fatan Allah ya cika mun burina. Gaskiya ina son tuwon semo miyan egusi. Abincin da na fi so kenan a rayuwana. Ni ma dai ina so in gani a cikin masana'antar nan, ni ma ina taimakawa da wasu abubuwa da bai fi ƙarfina ba, musamman ta hanyar acting, ta hanyar in ta kama ma ka yi using da kuɗinka ma. Ina kuma da burin in ba da gudunmuwa mai ƙarfi in sha Allah, in Allah ya sa muna raye. Shawaran da nake da shi, ba zan ce kar su shigo ba, su shigo saboda sana'a ce. Amma wannan masana'antar duk yadda ka shigo haka za ta ɗauke ka. In ka shigo kai mai mutunci ne, so haka za ta ɗauke ka. In ka shigo kai ba mai mutunci ba ne, haka za ta ɗauke ka. So wanda suke son su shigo, duk wanda za ta shigo musamman mu mata, to don girman Allah ta yi ƙoƙari ta riƙe mutuncinta, mutuncinta na ƴa mace, ta riƙe ƙoƙari ta riƙe wannan mutuncin nata. Saboda duk abin da za ki je ki da ki je ki dawo, wannan mutuncin naki da zaran kin yi kuskure kin yada shi, to kowa ma haka zai kalle ki a banza. Duk yadda kika shigo haka za a ɗauke ki. In kin shigo kamar yadda na ce, in kin shigo kina da mutunci za a ɗauke ki da mutuncin nan. In kin shigo baki da mutunci haka za a tafi da ke. To so don Allah duk wacce za ta shigo ta san hannun da za ta faɗa kuma ta san me take yi. Shine shawaran da zan ba da.